أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته ورضوان. 'Yan uwa masu kallo, sunana Muhammad Baba Imam, wanda kuma wasu suka fi sani na da MB Imam Tadu. Yau muna so mu yi magana ne game da abin da ya shafi zaman lafiya. Kuma in Allah ya yarda, lokaci zuwa lokaci idan muka samu lokaci, za mu dinga tunatar da kanmu akan abubuwa da mu muke ji a wajen malamai wanda ya shafi zaman lafiya da kuma wanda ya shafi zamantakewa tsakanin musulmai da kuma wanda ba musulmai ba, da kuma wasu abubuwa wanda mutane za su amfana dangane da addinin Musulunci da kuma social lives ko kuma social interactions. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasarmu Najeriya na rashin fahimta to some extent tsakanin wanda suka kasance musulmi da kuma wanda ba su zama, Allah bai halicce su musulmi ba. Kuma a Najeriya kuma idan ka zo arewa, za ka ga irin wannan abubuwa na rashin fahimta, rashin jituwa ya fi faruwa a arewacin Najeriya fiye da sauran parts of Nigeria. Me ya kawo haka? Tabbas ba ni ne na farko wanda zai yi magana akan muhimmancin zaman lafiya a Najeriya tsakanin mu musulmai da kuma wanda ba musulmai ba. Mutane da yawa suna kira ga zaman lafiya, mutane da yawa, malamai kenan, suna kira kuma suna wa'azi akan abin da ya shafi zaman lafiya. Namu abin da za mu faɗa ba zai taɓa zama wani abu sabo ba, in dai har gaskiya muka faɗa. Kuma namu, ko kuma in ce nawa, tunatarwa ne. Kuma za mu yi magana ne akan abubuwa da muka ji daga baki wanda suka kasance malamai. Domin ni ba malami ba ne, ni ɗalibi ne, wanda kuma duk abin da na faɗa ya zama daidai, to shi ne daidai. Wanda kuma na zo na faɗa ba daidai ba, to kuskure ne daga wajena, ba daga wajen addinin Musulunci ba, kuma ba daga wajen malamai wanda suka faɗa ni kuma nake so in ƙara yaɗa shi ba, ko kuma in ci gaba da yaɗa shi ba. Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Haka zalika idan ka duba addinin Kiristanci, that is Christian religion, shi ma addini ne wanda ya koyar da zaman lafiya. Kowane addini guda biyu wanda suka zama majority a nan Najeriya, a kuma arewacin Najeriya, idan har za mu bi koyarwa yanda yake a Alƙur'ani da hadis na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa fahimta na wasu magabata wanda fahimtansu ta zaman lafiya ne, za ka ga addinin Musulunci ba addini wanda yake neman tada fitina ba ne. Domin Musulunci, yanda kuke jin kullum, ya samu suna ne daga aminci, that is Islam.
Za ga kowane lokaci mu Musulmai muna cewa Islam is a religion of peace, kuma haka ne, Islam religion ne na zaman lafiya, domin ko suna ma Islam peace ne. Haka zalika addini Christian addini ne na soyayya, an gina shi akan turba na soyayya. Christianity is all about love and Islam is all about peace. And then love and peace suna zuwa ne tare. To me yake raba mu? Mu da kanmu da baki da bakunan mu, mu muke raba kanmu, amma ba addini guda biyu nan ne yake raba mu. Domin kowa ya sani Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zama da wanda kuma suka kasance ahlul kitabi, wanda ba musulmai ba. To shin me yasa mu a arewacin Najeriya particularly ba za mu iya zauna lafiya tsakaninmu da juna ba? What is the problem? Har yau akwai wanda suke kira zuwa ga a zauna lafiya, kuma har yau akwai wanda kuma kiransu ba na zaman lafiya ba. To muna so mu samu yawaita wanda suke kira zuwa ga zaman lafiya tsakanin mu musulmai da kuma wanda ba musulmai ba. Muna so mutane su kasance a ko'ina, we should preach peace and love. Mu musulmi mu should preach peace, tunda addini mu na zaman lafiya ne. Christians kuma they should preach and teach about love. Kuma wanda love da peace duk tare suke zuwa, because ba yanda zai yiwu a ce duk yanda akwai zaman lafiya ba za a samu soyayyen juna ba. Kuma ba zai yiwu a ce duk inda ake koyar da love to one another da ba za a samu zaman lafiya ba. Kuma mu musulmai mun sani cewa addini Musulunci ba tilastawa akan cewa ko sai kowa ya zama musulmi. Allah da ya halicce mu ya nuna mana hanya madaidaiciya, shine addinin Musulunci, amma bai ce lalle sai kowa ya bi ba, domin ya ce faminkum mu'minun wa minkum kafir. Definitely dole za a samu wanda za su yi imani, kuma za a samu wanda ba su yi imani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi mana alkawari cewa duka sai mutane sun zama musulmai ba. To shin me yasa mu muke so, ko kuma wasu a cikinmu suke so su tilasta ma wasu akan cewa dole sai an yi abin da sai an zo an yi abin da su suka fi imani da shi ko kuma suka yi imani da shi? Haka zalika on the part of Christianity, mun karanta kuma muna ji daga bakinku wanda kuka fi mu sani addini Christianity, dan duk abin da mu za mu karanta, fahimta tamu ba zai zama daidai da taku ba. Annabi Isa alaihi salam, that is Jesus, shi ma bai yi alkawari cewa duniya dole sai an bi teachings ɗin da ya kawo ba. Bai yi muku alkawari cewa sai kowa ya zama Christian ba. To tunda mun san cewa ko me za mu yi, duniya ba za ta taba zama a addini guda ba, kuma mun san muhimmancin zaman lafiya. Rashin zaman lafiya, each and every one of us knew what it has cost us. Mun riga mun san rashin zaman lafiya abin da ya jawo mana: asarar rayuka, ba kwanciyar hankali, asarar dukiyoyi da sauransu. To shin me yasa a yanzu da an samu wasu a cikinmu, both on the Christian side and on the Muslim side, muna ana kira zuwa ga zaman lafiya, me yasa ba za mu embrace din wannan zaman lafiya ba? Social media yanzu ya zama dandali wanda idan za ka isar da sako, sako zai je har fiye da ma yadda kake tunani. To me yasa matasa musulmai wanda they believe in zaman lafiya ba za su fito suna kira ga zaman lafiya ba? Me yasa matasa ta ɓangare wanda ba musulmi ba ba za su fito a kowane lokaci ana kira ga zuwa ga zaman lafiya ba?
Na yaba ma wasu matasa a cikin musulmai wanda yanzu kullum za ka ji on social media suna kira zuwa ga zaman lafiya. Na yaba ma wasu Christians at the same time wanda suke kira zuwa ga zaman lafiya. So we have joined the league of those who are calling to the way of Allah, a yanda Alkur'ani ya faɗa, da hikima da kuma wa'azi masu fahimtar da mutum cikin lumana. Alal hakika, kowa ya sani akwai aya a cikin Alkur'ani mai girma inda Allah madaukakin sarki ya yi magana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yace la ikraha fi dini, la ikraha fi dini. Abinda aya yake nufi shine babu tilastawa a addinin musulunci ko kuma babu tilastawa a addini. There is no compulsion in Islam or in religion. You are not permitted to force anyone into your religion, being Islam or Christianity. La ikraha fi dini. There is no compulsion in religion. To shin me yasa wasu a cikinmu musulmai, me yasa wasu a cikinmu Christians suke so by fire by force sai wasu sun dawo hanyansu a bayyane, a ɓoye da sauransu? Ba daidai ba ne. Addini abu ne wanda idan mutum ya fahimta, ya yanke shawara cewa ga wanda zan yi, a bar shi ya yi abin da ya gan zai yi. Naka ka nuna mishi gaskiya, ka yi wa'azi iya yadda za ka iya yin wa'azi, ka fahimtar da shi yadda Alkur'ani ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatu hasanat." Ku kira mutane zuwa hanyar Allah da me? Da hikima, da kuma me? Da wa'azi masu kyau, wa'azi na fahimta, wa'azi a turba na lumana, na zaman lafiya. Domin idan ka ce za ka kira mutane zuwa hanyar Allah kuma sai ka ci musu mutunci ko kuma sai ka zage su, ka haibata abin da suke yi ba bisa hujjoji daga cikin littattafinsu ko kuma littattafinka ba, kuma baka san yadda za ka yi presenting ɗinsu, ko ma facts ne, baka san yadda za ka yi presenting ɗinsu in a peaceful manner ba, ba za ku shirya ba, ba zai saurare ka ba. So muna yaba ma malamai da ɗalibai wanda suka choosing part of kira mutane zuwa hanyar Allah da hikima wa mau'izatu hasanatu, muna yaba musu. Da'awa bil hikima, da'awa bil mau'izatu hasanatu shine zai sa mutane su fahimci addinin musulunci. Ba yanda za ka yi ka zazzage mutum, ka kira shi da sunaye munana, sannan kuma kana expecting ya saurare ka, ba zai yiwu ba. In ma har mutum akan kuskure yake, to ka san yadda za ka kira shi zuwa hanyar da kai kake tunani shine daidaituwa. Domin idan ka duba, ya ce, "La ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi, faman yakfur bi taghuti wa yu'min billah wa qad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim." Abinda aya yake nufi, ya ce babu tilastawa a addini. Hakika shari'a ta riga ta bayyana daban da bata. Don haka duk wanda ya kafirce wa tagutu kuma ya yi imani da Allah, to hakika ya yi riko da igiya mafi ƙarfi wanda kuma bai tsinkewa. Kuma ku sani, Allah mai ji ne kuma masani ne. Wannan aya a kan shi za mu yi magana. Yayi yana magana ne akan ba tilastawa a addini. Tilastawa da ake magana shine ba za ka yake mutum ba gaira ba dalili akan cewa dole sai ya zama musulmi ba. Haka zalika wanda ba musulmi ba, ba za su tilasta wa musulmai cewa dole sai sun zo sun bi hanyansu ba. Addini always comes from mind. Idan ka gamsu, ka gan cewa wannan shine hanya mafi dacewa zuwa ga Allah, to ka riƙe. In ma an haife ka a cikin wani addini daban wanda ba Musulunci ba, Musulunci bai yarda a yi maka dole, a tilasta maka akan cewa ka bar addini da kake ka dawo Musulunci ba. Abin da muka sani shine, kuma abin da Musulunci ya yarda da shi shine, a yi ma wanda ba musulmi ba, ya halatta a yi mishi wa'azi bil hikmati wa mau'izati hasanat. Idan har ya amince, sai a bashi kalmar shahada. Idan ya karɓa shahada, sai a koya mishi addini yanda ya kamata. No more, no less. Duk da dai za mu zo mu kai ga haka, lokaci da ya zama halal ko kuma ya zama dole musulmi su yaki wanda ba musulmi ba, to akwai wannan lokaci. Kuma ba komai ba ne, an Musulunci ya yadda mutum ya yaki wanda ba musulmi ba in self defense. Domin ko a Alkur'ani, Suratu Bakara, aya ta, ina ganin 190, wanda aka fara saukowa akan yanda za a yi yaki. To aya an sauko da shi ne akan self defense. Duk da ba shi ne topic din yanzu ba, za mu kai ga haka. Idan muka kai ga haka, then we will talk about that. So a taƙaice, mu muna kira ga al'ummar musulmai a duk inda muke, we should embrace peace. A duk inda muke, we should teach peace. Hausawa suna magana cewa zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Addini ba zai yiwu ba sai da zaman lafiya. A arewacin Najeriya, enough is enough na zubar da jini da sunan addini. Enough is enough a garuruka na arewa, a garuruka na kudu da sauran wurare da sauran yanki a Najeriya da kuma duniya gabaki ɗaya, wanda za mu dinga zubar da jini da sunan addini. Idan har mu za mu bi abin da muke da su a cikin Alkur'ani da hadis na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu yaki kowa ba. Idan kuma Christians da wasu wanda ba ma Christians ba kuma ba musulmai ba, idan za su bi abin da littattafansu ya koyar masu, to ba za a samu tashi hankali ba. Domin Musulunci bai yarda ka yaki wani ko kuma ka yi fada da shi ba sai ya tabo ka. To kuma Christian, addinin Kirista, mun san cewa bai ma amince ma ka yaki wani ba. Idan mutum ma ya mare ka, an ce ka juya mishi da wada kumatu ya karasa da mari. Kaga kenan ba ma baka permission ma kai ka yi initiate wani abun da ma zai kai har kai ka daki mutum ba. To idan har kowa zai bi koyarwa da muke da su a scriptures namu, then I don't think there will be problems in Nigeria. There will be any problem in Nigeria. Wanda kuma kowa ya sani su suke ziga, suke instigating ɗin al'umma against each other For their selfish interest. Da Allah, it is high time duk wanda yake nema wani abu na duniya, ba sai ya zo ya shiga wato rigar Musulunci ko kuma ya zo ya yi align kanshi da Musulunci sannan kuma ya samu cika burin shi na duniya ba. Haka zalika wanda ba Musulmi ba, ba sai ka je align kanku da addinin ku, ku yi instigate din wanda ba Musulmi ba against wanda kuma suka kasance Musulmi kafin ku samu cika burinku na neman duniya ba. Domin kowa ya sani a Najeriya da ana zauna lafiya, zaman lafiya ake yi, babu bambanci, ba kashe-kashe. Musulmai da wanda ba Musulmai ba suna harkokinsu iri-iri, suna kare junansu, suna sharing abubuwa da yawa. Amma lokaci ya zo da kuma wanda suke so su samu cika burinsu na duniya suka zo suka fara amfani da addini domin su samu su cika burinsu na duniya, wanda kuma kowa ya san irin wahalan da aka sha. So enough is enough. Muna kira ga al'umma Musulmai matasa, muna kira ga malamai na Musulunci, don Allah, we should give peace a chance. We should give peace a chance. We should give peace a chance. Muna kira ga matasa wanda kuma ba Musulmai ba da kuma malamansu, fastoci da sauransu, we should give peace a chance. Ba abin da muke bukata a Najeriya yanzu, ba abin da muke ci bukata a arewacin Najeriya yanzu da ya fi zaman lafiya. Kuma idan ka duba, yawancin rashin zaman lafiya da ake samu a Najeriya yana da alaka da magana addini. To kuma addini ɗin nan guda biyu ba su koyar da haka ba, ba su koyar da haka ba. Alkur'ani ya ce lakum dinukum waliya din. Alkur'ani ya ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Kowa ya rike fahimtar shi, kowa ya yi addininsa, domin mu ba za mu yi naku ba, ku kuma ba za ku yi namu ba. Ba ku yarda da abin da muka yarda da shi ba, mu ma ba mu yarda da abin da kuka yarda da shi ba. Kuma constitution ɗin Najeriya ya ba kowa dama ya yi practice ɗin addini da ya gan cewa shi ne daidai. Kuma constitution ya tsara yadda za mu zauna lafiya. Kuma kafin constitution ya zo ya tsara addinin namu, littattafai da muke da su duk sun tsara yadda za mu zauna lafiya. To shi yana ɗaya daga cikin abubuwa da za mu dinga ɗaukowa daga Qur'ani da hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tunatarwa akan zaman lafiya. Kuma za mu yi bayani nan gaba a lokaci ko kuma abin da yake kawo yaki ko kuma a gaba da dole sai an yi yaki. To a Nigeria, are we in such situation now? Za mu tsaya a nan. In Allah ya yarda, a bidiyo namu na gaba za mu ci gaba da bayani da tunatarwa akan abin da zai kawo zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Duk yanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Duk yanda muka yi daidai, Allah ya tabbatar mana da lada wanda yake cikin tunatarwa. Yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kasance masu yada sako nasa, koda da kalma ɗaya ne, koda da aya ɗaya ne. With this, we have come to the end of this video. Da nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.